الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ‘yan musulmi, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau cikin ikon Allah mun shiga rana ta 18 da fara azumin Ramadan. Kun ga azumi ya ɗauko gangara, tunda in ka cire yau, gobe, jibi, an shiga goman ƙarshe kenan. Abu an ce wuyan aiki ba fara ba. Inda muka fara, Allah ta'ala ya samu kammala shi cikin alkhairi. Yau 18 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka 19 daidai ga watan huɗu, watan Bature, Afrilu kenan, 2022. Ina tambayoyin da muke da su?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara wa malam nisan kwana mai cike da
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Mai tambaya yake cewa ya kwana da janaba, har gari ya waye, kuma ya tashi da azumi.
Yarhamukallah.
Yana tambaya menene hukuncin azuminsa.
Mutum ne ya kwana da janaba, ko ba haka ba, kuma ya waye gari da azumi. Wannan janaba ai bata shafi ingancin azumin shi ba. A cikin hadisin uwar mu'minai Nana Aisha as-Siddiqatu bintu Siddiq, Allah ya kara mata, takan ce annabi yakan waye gari da janaba wa huwa sa'im. Saboda mutum ya waye gari da janaba haka baya shafar ingancin azumi, tare da dai jiddiya tana wajabtawa mutum ko dai cancanta a ce dai yayi wankan janaban kafin gari ya waye. Amma dai zaman to bai wanke janaba ba gari ya waye, wannan ba abin da janaba shi daban, azuminsa kuma daban. A taƙaice ba abin da ya shafi azumin shi, wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah.
Allah ya ƙara basira.
Wa iyyakum.
Mai tambaya yake cewa malam, an rikita min lissafi. Ni ne na fitar da zakka zan bayar ta miliyan 5. Sai aka zo aka ce da ni kamata ya yi na ba da miliyan 5 ɗin nan ɗungurungun ga mutum ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, na tsinka wa mutum biyar kowa ya samu miliyan ɗaya ɗaya. Kashi na uku suka zo suka ce a sa 10,000, 20,000 a cikin envelope a raba wa mutane kurum. Malam, wanne ne ya dace da sunna?
A to ai abin da ake buƙata dai ita dai zakka kafin da ita. Dukiya tana da haƙƙi a tsarkake ta ta hanyar fidda zakkanta. Kayi wannan daga kuɗin da kake da shi, zakkan miliyan 5 ga ta nan, Allah ya gani ka fitar. Babban abin da ake buƙata kenan. Abu na biyu, kana magana ne kan yadda za ka sarrafa ta, suwaye za su samu. Wannan kuma ya danganta ga bukatan mutane da ke tare da kai, ko ba ka ba? In a inda za ka fitar da zakkan nan gaskiya buƙatar mutane na da yawa, ta yadda in aka dunkula aka ba mutum ɗaya, bakuna da yawa na cikin yunwa da kishi da talauci da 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 da. To maslaha ta wajabta ko ta nuna cewa ka kacaccala, ka kicincina, kowa ya samu gwargwadon abin da mutum ya samu. Idan kuwa yau duk inda za ka bayar kowa na da shi, dunkula ka ba mutum ɗaya. Saboda ita zakka daga cikin manufarta, in an raba ta yadda ya dace, wanda aka ba shi yau, la'alla shi ma gobe ya bayar. In dai ka dunkula miliyan 5 ka ba wani, in Allah ya sanya mata albarka, me yawa ka gan shi da miliyan 20 ko miliyan 100, sai ka ji shi ma yana tunanin bai wasu, ko haka ba zai yiwu ba. To sai ka je inda wato buƙatar tana da yawa, to kaga nan zai kai ka ga misali ka sa envelope gwargwadon buƙata. Wannan ka bashi ainihin 5,000, ka bashi kuɗi da yawa. Wannan 10,000 kuɗi ne mai yawa. Saboda ya danganta ga buƙatar da mutane ke da ita ne, kuma ka san dai kasuwar buƙata a yau. Allah ka yi mana talauci, ka azurta mu da dukiya mai tsarki, mai albarka, kuma mai yawa.
Amma ai kayi abin da ya kamata ka fitar, maganar rabawa kake kallo. To in wannan ne kuwa, to la'alla ma matan da aka bar su da marayu su suka fi cancanta. Kwarai kuwa, tana zaune a gida, marayu ga sunan, ta yi tagumi ta rasa mai za ta ba su. To inda haka ne sai ka bincike su. Wani da kake ba shi miliyan 10 na miliyan 1 nan, kila yana da ainihin 30,000 ko 500 a hannun shi, yana neman ƙari ne kawai. Shi auren sabon aka ƙara mata dawaki kawai. Wata na buƙatar 10,000 ba ta da shi. Da haka al'amari irin wannan zai kyau ka binciki su wane ne al'ahwaju, mafiya buƙata. Ina fata ka fahimci lissafin, da fata lissafin ka ba a dagula maka shi ba. Allah ya kuma karɓa maka zakkarka, ya ba mu ikon ma mu fitar, domin ba wanda za a ba shi zakka face shi ma ya buri ina ma nima in fitar nan baɗi. Haka mu yake. To Allah ka ba mu ikon fitarwa. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya tukuici da aljanna.
Wa iyyakum, wa iyyakum, wa iyyakum.
Yake cewa malam, menene hukuncin 'yan agaji yayin da ake sallah su kuma suna santari a tsakanin mutane, sai bayan an ƙare sai kuma su su je su yi sallah? Yake cewa za su samu sallar jam'i ladarsa, ko kuma wannan aiki da suke menene hukuncinsa?
To ai tambaya biyu kai aikin. Tunda kana tambayar hukuncin shi aikin agajin, kuma sai ka saka ka sarƙafa maganar sallar da suke yi bayan an riga an yi sallar jami'i. Kenan kaga abu biyu ne. Shi agaji da larabci ana kiransa al-is'af. Al-is'af. Menene is'af? Agaji. Suna kiransa first aid. Ma'ana gudunmuwar da za ka bayar a mataki na farko, ai ba asibiti ba ne. Amma halin da mutum ya samu kansa ciki yana buƙatar agaji na gaggawa, to a yi mai wannan shine first aid ko kuma al-is'aful awwali. Araftum? Kuma a tarihi wanda ya fara agaji shine Safwan ibn al-Mu'attal, wato ko al-Jumahi ne nasabarsa. Sahabi ne Safwan. Shine ya hango azanci idan aka fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko sariya, shi sai tsaya a baya. La'alla ko zai ga wani wanda ya manci wani abu nashi a baya, ko wani ya kasa, ko na buƙatar tanyo da taimako, sai agaza mai. Safwan ibn al-Mu'attal al-Muradi, na'am, ba Jumai ba, al-Muradi. Kenan kaga ashe aikin agaji in sun yi bisa fahimtar kwaikwayon sahabi ne, to Allah zai ba su ladan koyi da wannan sahabi. Ɗaya kenan. To amma kuma tsarin da agaji ke tafiya a yau ba shi ba ne magabata suka tafi a baya. Tun da namu za a gansu da belt, su yi zanzaro, suna gaisuwa irin ta soja, su kame hasu sara da komanda da 2IC da kofur da kurfau misali, ko ba haka ba, da discipline officer. Sai mu ce to ai yanayin zamani ne kawo wannan haka ɗin, ko kuwa yanzu ko mu a ƙasar nan da 'yan doka ai daga jirawan da suke yawa, ɗan doka in kun san lokacin ɗan doka. Ta sauraka a taƙaice muhimmin abu dai aikin nana. Sauraka aikin agaji wanda ya shiga da niyyar zai ma addini aiki, ba biyan ka aka yi ba, Allah ka zo yi wa aiki. Akwai dokoki da ƙa'idodi na tafiyar da agajin da dole sai ka kwantar da kai ka bi, in ba ka ba agajin kake ba. To la'alla cikin tsarin da suka yi daga cikin aikin agaji ai akwai ba da tsaro, ko kuwa? To in har ana sallah suka ga to abu ne muhimmi su dinga sa ido kan masu kai kawo. Ai kana ganin abin da ke faruwa game da jami'an tsaro na Saudi Arabia, za ga ana sallah a harami amma sun in ka so ka ce sun yi zuru-zuru suna kallon mai kai kawo. Saboda wani ba sallan ya zo ba, wani shaidan ne a rigan mutane ya zo. To ga sa ido a kansu. To inda irin wannan tunanin barazana ga tsaro agaji suka tsara ma kansu ku yi jam'i din, wannan ba laifi ba ne. Araftun? Saboda idan aka idar da sallah su yi sallarsu. Amma inda ake da al'amnu da istiqraru, Baka da wannan shayi ko abin, to ba daidai ba ne su shigo a yi sallah tare da su kamar kowa da kowa. Wannan shine a takaici game da aikin agaji. Da haka abin da suke yi abu ne da ke da dalili bisa la'akari da hali na tsaro. Wa ke tsare mu duka? Allah. Kuma tsaronsa ai ya wadatar da kowane irin tsaro, amma kuma bai kore ɗaukan mataki ba. Tambaya ta gaba ko kuma ta ƙarshe kenan. Sun ƙare? To shikenan, jelar raƙumi je ba mu yi ba, yau za mu kammala game da Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar Siddiq ya samu yabo mai yawa gun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wata ran manzo Allah sai ke cewa duk ƙofar da ke cikin masallacin nan ku kulle ta, banda ƙofar da Abubakar ke shigowa, ku bar ta a buɗe. Kaga daraja ne. Har yau idan ka je masallacin Madina akwai babu Abubakar na Siddiq, ƙofar Abubakar. Ya ce ku ƙyale min sahibi na fa, duniya ta ƙareta ni ya gaskata ni, jama'a ta hana min dukiya ya bani dukiyar shi. Abubakar kenan. Suna nan da yawa irin waɗannan bayanai da annabi yi game da Abubakar da Siddiq. Ya ishe ka matsayi, ya ɗauki ƴar shi, shi sana Abubakar ya aura ma Annabi Muhammad. Wace ce? Ana Aisha. Kuma duk cikin matan shi ita ce wadda zaka ce budurwa ce, duk sauran zaurawa ne. Alayhi salatu wassalam. Sai na Abubakar nan za mu ambaci wasu daga cikin abubuwa guda huɗu ko mu ce biyar? Guda uku kai. Muhimman abin da ake cewa achievement, injazat, fitattun abubuwan da ya na gudunmuwa ga musuluncin nan. Kafin manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, sai ya tada runduna ta soja ƙarƙashin wani matashi Usama bin Zaid a je yaƙin Mu'ta. Domin a yaƙin Mu'ta an kashe baban shi Zaid bin Haritha ibn Sharahil al-Kalabi. Yace to Usama, ka je wannan yaƙi saboda Romawa sun yi cincirindo, sun tara sojoji wajen 200,000, sahabai kuma duka duka 5,000 ne, wasu suka ce ma 3,000 ne. To wannan kenan. To bayan kafin ya tura ainihin Usama sai manzon Allah ya rasu. Abubakar yana hawa sai ya ce Usama tashi ka tafi. Suka ce a yau ka ɗauki yaro ɗan 18 ka kwamandantar da shi sama da manyan sabi masu shekaru? Ya ce haka annabi ya yi, ba zan taɓa fasawa ba. Suka ce to yanzu idan ka ɗauki wannan runduna ka tura ta can ƙasar Romawa, Madina ka batta ba ta da runduna, ya kenan? Sai ce kai, sau kuke zama aiki na na farko in sauke abin da annabi ya ƙulla shi na tafiya, in kwance ɗamarar shi? Ni barin gaya muku, inda kyarkeci na cafkar ƙafan matan annabi saboda rashin tsaro, wallahi ba zan fasa ba. Mutum ne kafaffe tsaye in yi hango alkhairi. Sai malaman tarihi suka ce ikon Allah, kuma tura rundunar Usama sai ta nuna nan ne hikimar. Sai kafirai da yawa da suke shanshanar rigima suka ce kai, da ba suna da sojoji a gida ba, da ba su tura wannan ba. Lallai suna da sojoji da yawa, shi yasa ma har suka tura wannan rundunar. Alhali babu sai wannan hikmatun baligha fama tughni an-nazar. Malaman tarihi na hango wannan, suna kiransa tasyiru jaishi Usama ba'da wafatin nabi min ahammi al-injazat al-bakariyya al-awwaliyya, daga cikin fitattun injazat ɗinsa, kuma aka yi nasara a tafiyar. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan manzon Allah ya bar duniya malam, ashe wasu na nan a kwance sun yi la'asar, sun yi likimo ne, da yawa suka yi ridda. Suka ce su za su yi musulunci amma zakka ba za su bayar ba, domin Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan, ya kai manzo Allah ka karɓi daga dukiyarsu zakka.
Ba a ce ba kai Abubakar ka ji tawilinsu. Abubakar ce wallahi ƙarya kuke, zan yaƙe ku. Umar ya ce ka yaƙi mutane da suka yi kalmar shahada. Ce kai Umar, duk wanda ya bambance sallah da zakka la uqatilannahu, ko da igiyar da baibayi suke ba annabi suka hana ni, laqataltuhum ala dhalik. Sai aka samu kabilu da yawa irin su kabilar Banu Asad da Banu Tamim da kuma ainihin yankin Yamama da kuma kabilar Banu Hanifa. Yamama Banu Thaqifa kenan. Banu Hanifa kuma mutanen Musailamatul Kazzab mai da'awar annabci ɗin nan. Aka yi gumurzu wanda yake ba na wasa ba a lokacin. Da irin su kabilar Muhra da yankin Hadramaut da Banu Sulaimi da yawa suka yi ridda. Abubakar ya jayyashe Jews suka ji malam suka yaƙe su. Daga ciki har lokacin da ya tura Khalid ibn al-Walid ya je yaƙi Musailamatul Kazzab, aka yi gumurzu, sahabbai da yawa sun rasu a lokacin, mahaddata da yawa an rasa su. Nan ne irin su Albara ibn Malik abin mamaki. Ɗaya daga cikin sahabbai ya tona rami, ya shiga rami, ya kawo masa wuya a ƙirji. Ya ce na yi haka ne saboda koda kora te kora kan na gudu mutu anan. Ya shiga rami, ya shiga rami. To a daidai lokacin ne wanda ya kashe Hamza a yaƙin Uhud, wane ne? Shi ya je ya kashe ainihin Musailama. Tab! Ya kashe shi. Yi wani irin kururuwa. Matar Musailama ta ce mai ke faruwa? Sai aka ce annabin Allah ne yana samun wahayi ne, wahayi ake mai. Daman ana ma annaba wahayi, akan ji sukan ɗan wani gurnani, shi ma wahayi yake samu. Ashe ya sha makami ne. To shi ne Wahshi ya ce hadhihi bitilka, na kashe wannan karen, Allah ka kankare min kashe Hamza da na yi. Zamanin Sayyidina Abubakar ne ya gama da masu ridda tsaf. Ta kana buƙatar tsaye shugabanci, ba a shugabanci da rauni da laɓo-laɓo sam. Ka zama tsayayye wurin zafi kai zafi, wurin taushi kai taushi. Alfaza zai na cewa fasasa bi dhaka al-khalqa linan wa shiddata. Annabi sallallahu alaihi sasa ya jagoranci mutane linan wani lokaci cikin taushi, wa shidda cikin tsanani. Yana daga cikin muhimman abubuwa da yayi yaƙar waɗanda suka yi ridda. Na uku suka ce shine mafi darajar ma jihadin Abubakar, ya tara Ƙur'ani wuri guda. Sai na Umar ya ce la, aka zo aka ba sai na Abubakar shawara, aka ce muna gani ya kamata Ƙur'ani baka tara shi wuri guda, saboda istaharra al-qatl fi yani al-qurra, an ta kashe mahaddata da yawa, muna tsoro kada 'yan baya su da babu Ƙur'ani, ka tara Ƙur'ani wuri guda. Umar ya ba shi shawara, sai ce anya na yi abin da annabi ya ce aiko shi ne mafi alkhairi. Ya yi, sai ya kira wani matashin sahabi, ya sunan shi Zaidu ibn Thabit. To tara Ƙur'ani da yi, Zaidu ibn Thabit ne ko Haritha? A Thabit, ina Zaid ibn Thabit masanin ilimin rabon gado. Tara Ƙur'ani a wuri guda wanda ake kira shine tarawa ta farko, aka bar kofi gun na Hafsa, daga ba sai na Uthman sake ɗauka ya sake na biyu, wanda ake kiransa Mushaful Imam ko kuma Al-Mushaful Imam, mushafi jagora. Kaɗan daga cikin gudunmawar sai na Abubakar kenan. Baya gaba da dukiya kamar baya so. An fita yaƙi ya ce duk abin da nake da shi don na bayar su, mai kabar ma iyali ce, na bar musu Allah da manzon shi. Sayyidina Abubakar ya rasu yana da shekara 63, daidai da shekarun manzon Allah. Suka ce ya yi wanka wata ran lokacin tsananin sanyi. To ban sani ba ruwan ɗumi ne ko ruwan sanyi ne ko tsaka-tsaki ne, Wankan sai sabota masa ainihin mura, kuka ce zazzaɓi mai ciwon gaske. Sai ya kwantar da shi zazzaɓin. Sai dai kwana 15 ba shi da lafiya. Allah ya karɓi shi ranar Litinin 22 ga watan Aljumadal Akhira, shekara ta 13 bayan hijira, kenan bayan barin manzon Allah duniya da shekara 3. Kun gane? Kuma kafin ya rasu, Nana Aisha take cewa, sai tambaye ni, Aisha, yaushe ne manzon Allah ya rasu? Ta ce Litinin. Sai ce Allah ni ma ina buƙata wannan ranar. La ilaha illallah. Likafani fa? Ta ce likafani falle uku ne. Ya ce to ni ma ɗauko tufafin can tsofaffi guda biyu ki wanke su Aisha, ku haɗa da sabon. Suka ce ga sababbi. Ce sabo sabo aina mai rai ne, ne ko zan tafi, ai zan tafi. Ka ji magana malam mai sosa zuciya. Me zan yi da sabo? Ni zan shiga ƙasa ta kwashe ni ta cinye ni? La ilaha illallah. An gane ko? To a wannan lokacin kalmar da ya furta ta ƙarshe daga nan ya rasu, sai ce ainihin tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Bai sake magana ba, a shi ya rasu. Suratu Yusuf aya 101. Allah ka karɓi raina ina musulmi, Allah ka riskar da ni da ainihin wato salihan bayi. Ya kuma yi wasiya da lalle abin ne shi ga shiga Annabi Muhammad. Kun ga shi Sayyidina Umar ai roƙa ya ai. Ya ce ku roƙa min Aisha in muka zo kan Sayyidina Umar. Kuma sai wasiya matarsa Nana Asma'u bintu Umais, ya ce ke zaki wanke ni. Da ya fahimci lalle mutuwa ta zo. Mutum yakan san mutuwa ta zo ai. Ai ƙwarai da gaske. Allah ka ba mu sa'an zafiya. Nana Asma bintu Umais, mahaifiyar Muhammad bin Abi Bakrin, ita ce ta wanke shi. Kenan babu laifi ka yi wasiya ka ce in na mutu ki wanke ni, matarka. Ko da dai alaka ta yanke kuma a lokaci. Amma mata suna da ƙarfin zuciyar haka yanzu nan? Ya koya musu mana. Na'am? Kusa suna yi. Nana Ummu Atiyya cikin matan sahabbai akwai wanda ya kai ta ƙwarewa wajen wankan gawa? Sai na Abubakar kenan, Allah ya ƙara masa yadda. Mu je ga aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا.
Ci gaba.
ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
To ina so na ɗanyi waiwaye da suka ce adon tafiya ɗan kaɗan dangane da aya ta 127, West of Tunak. Kun san mun karanta ta jiya. Na ƙulla alaƙa tsakanin ta ‘yar kaɗan da aya ta 4 a farko-farkon ita surar. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa mathna zuwa ƙarshe. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin waccan da wannan. Ƙarin hasken, akwai wata mata ana kiranta Ummu Kajja. Ita ce mijinta ya rasu, tana da 'ya'ya marayu. To waliyan 'ya'yan masu kula da ita su sai a waye gari mutum yana da yarinya marainiya tana ƙarƙashin shi. Ɗayan biyu, ko dai ta kasance kyakkyawa kuma ga ta da kuɗi, Kuma Allah bai haramta aure tsakaninsu ba, sai so ya aure ta dan kuɗin ko dan kyanta. Araftun? Ko kuma ta kasance mummuna ce ko mai ƙarancin kuɗi, yarghabu an zawajiha, sai wani ya zo amma tana da kuɗi, sai ga wani nan zai aure ta dan kuɗin ne, kuma kuɗin nan nata kuɗin haɗaka ne, shi ma yana da kaso cikin kuɗin nata misali. To sai ya yi kane kane, in zai aure ta sai ya bata wato ainihin sadaki ƙasa da ƙimarta. Kun gane? To shine Allah ta'ala ummu yi magana akan wato ai adalci tsakanin su. Albagawi ke cewa ayar tana da alaka da ayar farko, kuma kana na Aisha ta faɗa. Nace ayar farko farko farkon sura din, suratu An-Nisa. A fahimtum? Tayyib. Ayar mu ta yau da muka ji malai karanto mana, Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, wato duk abin da ke cikin sammai da kuma ƙasa walillahi na Allah ne. Ina ji aka mun karanta ta jiya ko? Mun karanta ta jiya ina tsama. Ba yi ta ba ko? To madalla. To walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wannan suna kiran taqdimu ma haqquhu ta'khir, gabatar da abin da ya cancanta a jinkirta shi ko a jinkirtar da shi, domin ya gabatar da aljaru wal majrur. Je ba mu yi ba? To sun yi kama ne, masha Allah. Jamil. Domin ai taqdirin sa me ma fi samawati wa ma fi al-ardi walillah. To sai gabatar da aljaru wal saboda fa'idantar da abin da suke kira takaituwa da tsukuwa, alhasr wal qasr. Mana walillah ay la li ghairi kenan. Ku sani tabbas abin da ke cikin sammai da ƙasai to na Allah ne, khalqan halittansa ne, wa mulkan sarautarsa ne, wa abidan bayinsa ne, tadbiran jujjuyawansa ne, tasarrufin shi zai abin da yake so kuma ba mai tambaye shi, saboda la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wannan shi ke maka cikan mulki. Allah ne zai ce ni ke da kaza a mulkin nan, kuma ka tabbatar haka ne. Duk mulkin mai mulki in ya ce mu ke yin kaza, sai ka ce kai dai kana abin da za ka iya dai, ‘yan kwanaki kaɗan ba kai ba ne. Shi ko Allah baka ce da shi x x x x. A kun san x, tsohon kaza, tsohon kaza. Na sha ba da misali, na sha ba da misali. A 1979, shekara nawa kenan yau? Daga 17 zuwa shekara nawa? 43 ko? To a lokacin Nigeria tana abin da ake kira cikin jamhuriya ta biyu, Second Republic. A lokacin Nigeria jihohin ta 19 ne. Kwarai kuwa. Ai daga baya aka ƙara biyu zamanin Babangida ko 1987, Katsina da Akwa Ibom suka zama 21. Aka sake ƙarawa irin su Jigawa da Kebbi. 96 aka ƙara irin su Nasarawa da su misali Zamfara da Gombe. Aka samu 36. Haka ne? To abinda nake cewa 79 a wannan lokacin jihohi 19 ne. Gwamnonin da suka yi mulki a wannan lokacin da shugaban ƙasa a lokacin duk sun mutu. Izuwa yau ƙasa da shekara 50 babu ɗayansu a raye, in ban da mutum biyu kacal. Mai martaba Sarkin Suleja Awal Ibrahim, Allah ya ƙara mai lafiya, ɗan mutum ne mai kishin addini. Kaga yana gauna ne a lokacin, shi kaɗai ke raye a yanzu. Cikin waɗancan gwamnan wancan zubin sai Jim Nwobodo, gwamnan tsohuwar Anambra State. Duk sauran sun tafi. To wannan ya ishi mutum la'akari, kada giyar mulki ta ɗebe ka, kada gigi ya ɗebe ka, kawai ɗebe ku. ‘Yan miya ta yi zaƙi ana sai kai, sai kai, sai kai, za su kai ka su baro ne, ko ba gaskiya ba ne. Ka dubi baya an yi babu su, kai ma za ka tafi.
Hakikanin mulki Allah shi ke da shi. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard walaqad wassana alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce tabbas mun yi wasiya, wasiya a nan mun ba da karantarwa ga waɗanda aka ba su littafi tun gabaninku, wa iyyakum da kuma mun karantar da ku cewa an ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Babbar magana kenan. Wa in takfuru, in ka kuka kafirce, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, abin da ke cikin sammai da ƙasai na Allah ne. Ya sake maimaita wannan mallaka din. Kuma wa kana Allahu ghaniyan hamida, Allah ya tabbata ghaniyan mawadaci ne, hamidan godadde ne, wanda shi ya cancanci godiya. Domin ka ce wadata game da Ubangiji, hakikanin wadata kenan. Duk mutumin da ka ce mawadaci ne ta fuskar kuɗi, sai ka iske matalauci ne. Domin in ya fi duk duniya dukiya, yana buƙatar dukiyar a kare mai kata lalace. Ashe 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 talaka ne. Ai mawadaci ya zamanto kafi ƙarfin komai ma kawai. A cewa ni mawadaci ne wajen ilimi, au duk tarin iliminka ku sa shi a ɗaki ku kulle ƙofa ku ce gaba ta malam me yake waje, ya sani? Ashe ilimin iya tsokinsa ne. To ka isa ilimin Allah ka yi mai shamaki, ka yi mai iyaka, ka yi mai katanga da badala? Kalla wa alfu kalla. Haka sarauta ko mulki. Sarauta kalmar ghani, ghaniyanci na Ubangiji ai karara take ganiyanci ko yake. Kuma hakiman gwani, duk wata gwaninta aka ce Allah magana ta ƙare. Gwaninta ta sa yi ka kana tafiya a ƙafa biyu, rago ya hawo shi kan ƙafa huɗu, maciji kuma ija da ciki. In aka ce ka ƙirga ƙafafun ƙadandoniya, kun san ƙadandoniya? Ka san ƙafafun ko nawa ne? Suna da yawa. Hikimar Allah ta sa halittun da ke cikin ruwa sun fi na tudu yawa. Suka ce akwai kifin da ke ƙarƙashin ruwa, shi baya tasowa, duk zurfin teku a nan yake. Ka kalli duhu kan duhu kan duhu na ƙarƙashin teku. To sai Allah ya ma kifin ƙwayaye kamar na lantarki a ciki, da shi kuma yake kallon duniyar teku. Mai duka ya san da shi, bai manta da shi ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. La ilaha illallah. Saboda Allah ghani mawadaci ne, kuma hakima gwani. Na'am, hamida, na'am, mawadaci ne kuma hamida abun godewa ne. Allah muna gode maka, shi yasa kullum muke cewa alhamdulillahi rabbil alamin. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Na'am, ya tabbata ga Allah abin da ke cikin samai da kuma ƙasa. Wa kafa billahi wakila, wato Allah shine maishi kasancewarsa jagoranmu. Wakil ya'ani komai yana gani, mai jibintar lamarinmu. Idan Allah shine wakilinka cikin komai, ai ka huta ai. Aya ta gaba.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا.
In yasha yuzhibkum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika ish qadira. In Allah ya so, ka duba, in yasha, idan ya so, wa ake nufi? To ai bai ce in yasha illahu ba, ai bai ce Allah ba, ya ce in ya so. Wane ne mai so? Ina fa'ilin to? Mustatir. Dalili, saboda ai ayar da ta wuce ta yi ishara Allah ake nufi, saboda sai ka kaddara Allah ake nufi. Ibn Malik ya ce wa ba'da fi'lin fa'ilu fa in dhahar wa illa fa dhamirun istatar. Wa ba'da fi'lin fa'ilu, a ƙa'ida Arabiya bayan fi'ili fa'ili. Ja sai ka ce zaidun akala Yusuf, kataba at-talibu, na'am, sharibat maimunatu. To sai baka faɗi fa'ilin ba. Wa ba'da fi'lin fa'ilu fa in dhahar wa illa fa dhamirun istatar. Saboda in yasha, ai in yasha illahu kenan. In Allah ya so, inda ya so, Yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku. Jama'ar da ke ban ƙasa a yau, da mu da ke Afirka, da waɗanda ke Caribbean, da waɗanda ke ainihin Asia, da waɗanda ke Europe, ko ina ne, Allah ya ce da ya ga dama sai ya tafiyar da ku duk, ya ce ku tashi daga aiki. Shi ya yi ku. An gane ko? Sai ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, ko ake gaya mana. Kaga nan bai ce ayyuhal muslimuna ba. Ashe ayar tana magana da dukkanin duniya ne. In ya sha yuzhibkum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharin, sai ya tafiyar da ku ya kawo wasu. Eh, a wai gara ce duk mutanen Najeriya babu su. Ina wanda ya samar da su, ya kasantar da su, to ya gusar da su. Wa zai ce saboda me? Sai ka je kotu? Ina? Saboda idan Allah ya ga dama sai tafiyar da ku, ya ku mutane. Wa ya'ti, ya taho, bi akharin, da wasu daban. Wa kana Allahu ala zalika qadira. Shi fa Allah akan yayi haka. Menene haka din? Al-idhhab wal ityan bi akharin qadiran. Yau sau nawa aka wannan inda zai yi din? Jalla jalaluhu. To sai dai ya aje ma kowa ajali ne. Likulli ajalin kitab. Allah ka samu dace. Ci gaba.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah wa kana Allah sami'an basira. Aya mai lamba 134 daidai a cikin wannan sura ta 4, An-Nisa. Man kana, duk wanda ya kasance, yuridu thawabad dunya, alawajar duniya kawai yake so, wanda shi ladan duniya yake so, a ci a cinye kawai a duniya yake buƙata, to shikenan. Fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah, a wurin Allah ne alawajar duniya da ta lahira da suke. Ma'anan alawajar a nan a Hausar, ya'ani samun duniya da samun lahira duk nawaye. Ya ce wa inna lana lal akhirata wal ula, tabbas gare mu ne gidan ƙarshe namu ne, na farkon ma namu ne. Ashe in za ka nemi duniya, nema gun Allah. Lahira ma nema wurin shi ta hanyar ka roƙe shi ya baka dama ka yi ibada da za ta cancanta maka gidan mutunci lokacin da ka tafi can. Kar ka nemi duniya da ɓarna, da tsafi, da shirka, da sace mutane wai kana garkuwa, da shirme, da sihiri, da yi ma aljannu ibada. Za ka lalace tun kafin ka je ko'ina. Dama lahira ba kai ba ita. Tun daga nan Allah zai daidaita ka, kuma duniya ta ƙare. To me zafi shi ko ba wuta ba? Da haka malamai ke cewa kar ka yadda ka nemi halal ta hanyar haram. Rabonka wallahi in an rubuta zai ka same shi. Babu wanda zai bar duniya sai arzikin da aka rubuta ya gama cinyewa. Kaga mutum ya zo mutuwa, to maƙwallatan ruwa da zai sha ya ƙare ne tukun ya mutu. Amma in kana da maƙoshi na ruwa ɗaya, sai ka ƙara kwankwaɗewa tukun kafin ka mutu. Gashi ana buga mana ayoyi iri-iri. Mutum zai yi tafiya, ce zai je gari kaza, sai ya je tasha, sai ce wallahi ya yi mantuwa a gida, ya dawo, sai ya mance mai ɗauka, ya tafi yana zarya, ashe tattakin da ya rage ne yake yi ya ƙare. Sai ya tafi a ce an yi hatsari ya mutu, a ce ɗazu fa ya zo. Sau nawa aka yi wannan to? Saboda haka yani ran nan da ba a hannunka yake ba, lokacin da ma aka baka ran baka ma sani ba, to numfasawar da kake baka da iko akan numfasawar. To yi ƙoƙari ka tafiyar da su a hanya mafi dace, musamman a wannan wata mai tarin albarka. Allah ka datar da mu. Wanda ke buƙatar ladan duniya ko alawajar duniya, na'am, yau tsaya ka ji, fa inda Allahi thabun al-akhirah.
Alawar duniyar lahira duk agun Allah suke. Wa kana Allah, Allah ya tabbata ya kasance sami'an mai ji ne, basira mai kuma gani ne. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu ku kasance qawwamina bil qist shuhada'a lillah, ku kasance tsayayyu kyam kyam wajen tabbatar da adalci, shuhada'a lillah, masu shaida domin neman yardan Allah. Nan suka ce magana ake lokacin kafa shaida. Wani shari'a ce ana son ka zama shaida, to sai ka hararo wannan aya ta 135, waɗanda za a kira su shaidu a kotu ko a shari'a a gaban masu hukunci, dattawa a gari, malamai ko a fada misali, iyayen sarakuna misali. To sai ka yi ƙoƙari ka zamanto mai ba da shaida ta gaskiya, ba cin zarafi ko nuna karkata zuwa ga wani ko wance ko kaza kaza ba. Barin ba ku wani misali a gurguje. Al'imamu Ali ibn al-Madini, kun san Ibn al-Madini? Ibn al-Madini ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi ne, cikin manya-manyan malaman al-Imam al-Bukhari ne. Har al-Imam al-Bukhari yana cewa mastasghartu nafsi kamastasghartuha inda Ali ibn al-Madini. Ai ban taɓa raina kaina a fagen karatu a gaban wani malami ba sai da na je gaban Ali ibn al-Madini. Bukhari ya yi magana da irin wannan bayani kan irin wannan mutum. Kai ka san wane ne Imam al-Bukhari? Ko in ce wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba bai san shi ba. To amma ya yi magana game da wannan mutum, to kafa ibn al-Madini sharafan wa fakhran wa rif'atan, Imamu dunya fil hadith yayi magana game da shi haka. Na'am, Ibn al-Madini nan shine aka ce da yana rashin lafiya ko ta ajali ne, ya samu kan a ɗaki, aka ce ya imamana madha tashtahi? Sai ce baitan khalin wa isnadan ali. Abinda nake so in samu ɗaki khalin ba kowa, in yi kowa kan zunubi na kafin ajali ya sauka, in kuma samu isnadi ali. Isnadi ali wanda ke da me? Qillatul rijal. Wa kullu ma qallat rijaluhu ala wa dhidduhu dhaka alladhi qad nazala. Inji al-Baiquni a nan kasa kasa ko ka samu isnadi mai mutum guda biyu ko uku. Misali isnadan Imam Malik cikin Muwatta, cikin malaman hadisi wake da isnadi mafi yawa? Littattafan nan guda shida, ɗaliban da muke karanta Nasa'i da ku, waye in za ku tuna? Imamun Nasa'i dan yana da isnadi oshari mutum 10. So abin da nake cewa, a ce mutum ya ce haddathana wani an wani ce manzon Allah, isnadi ali kenan, ba mutane da yawa. To abin da nake cewa wannan malami Ibn al-Madini, dan ku ji irin matsayin shi, to shine aka tambaye shi, na zo kan gabar magana. Suka ce gafata malam, muna son mu je mu ruwaito hadisi daga wajen mahaifinka, amma muna son ka ba mu shaida mu je mu koyo a wurin shi ko bai cancanta ba. Sai sun koyar da kai shuru. Sai ce salu ghairi an abi, ku je ku tambayi wani na game da mahaifina. Suka ce iyyaka nas'al, kai muke so ka ba mu shaida. Sai ce inna Allah huwal haqq Wa yuhibbul haqq. Abi da'ifun fala taru anhu hadithan nabi. Ce babana gaskiya mai rauni ne, da'ifi ne, kada ku rutu hadisin annabi daga gare shi. Me muke cewa? Me alaƙar da wannan ayar? Alaƙar fili take ai. Ka gani fa, mahaifin shi fa, amma da ya kalli darajar ruwaya anin rasul don kada ci amana ta ilimi. Yanzu kai alƙali ne misali, ba ma shaida ba, a ce kai alƙali ne, a kawo shari'a a gabanka, ƙaddara mahaifinka da wani abokin gabanku misali, in ma akwai shi wannan abokin gaban naku kuma shi ke da gaskiya, mahaifinka ba shi da gaskiya, kuma kai ne alƙalin. Yaya? Kun gane Hausa ta? Kai ne alƙalin, baba ba shi da gaskiya, abokin rigim kila ma kafiri ne, shi ke da gaskiyar, kuma kai ne alƙali, ga wuƙa nan, ga nama, ga ma yaji, ka dangwala in kana so. Ya za ka yi? Za ka ba babanka ne. To a manhajin suka ce, baba, kai ka haife ni, amma nan adalci na Ubangiji ake yi, baka da gaskiya baba. Wannan kafiri ne amma yana da gaskiya. Kasan sai an tsine mishi ba, inda mutane ne ta ce wannan ba zai albarka ba, kuma sai tsino ta dawo kanku don ba za ta bi shi ba. Allah kyauta. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku kasance tsayayyu wajen adalci, kuna masu kafa shaida dan Allah. Sai ce walau ala anfusikum, ga magana ta zo, walau ala anfusikum, walau tufidul mubalagha, yani hatta law tatallaba al'amru an yakuna ala anfusikum, koda ma akan ku ne. Me yasa bai ce walau ala nufusikum, bai ce anfusikum? Anfus jami'i ne ko ɗaya ne? Jami'i ne. To shikenan, koda akan kawunan ku ne. Awil walidain, ga magana ta zo, koda abun ya shafi iyaye biyu, uwa da wa. To kaga kama da magana Ibn al-Madini kenan ko? Wal aqrabin, koda ƴan uwanku ne na kusa, dan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanin, koda su ne, ku dai tsayi da adalcin shaida. In yakun ghaniyan, ai in yakun al-mashhudu alaihi, koda shi wanda za a ba da shaida a kan shi, mashhudu alaihi ko lahu kenan, za a ba da shaida gare shi ko a kan shi, Ko da mawadaci ne, kada wannan kuɗin da yake da shi ku hangi kuɗin ku ce ai wallahi yana da gaskiya. Ku kalli kuɗin. Ka san wani zai kalli kuɗi ya ba da shaida wadda take ba ta gaskiya ba. Au faqiran, ko kuma talaka, a ce saboda ba shi da shi. Saboda yau samun duniya takan samu rashin adalci. Idan mutum na da kuɗi shi kenan. Ya ce innal ghaniya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, wa idha al-faqiru asaba qalu lam tusib wa kadhabta ya hadha wa qulta dalala, inna ad-darahima fil amakin kulliha taksu al-mahabata ummatan wa jalala, wa huwa المنene وهو اللسان لمن أراد فصاحة وهو السلاح لمن أراد قتالا. Mawaƙin yake cewa innal ghaniya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wama nataqta muhala. Mutane a yau idan mai kuɗi ya magana sai su ce yalla wallahi gaskiya ka faɗa, ai baka yi ƙarya ba, ai wannan dukiya taka alhaji, ai kama salin duniya kama salin lakirati. Eh, kaji ana ja masa wata aya ta musamman, yanda ka ganka a duniyan nan haka ma lahira. Ka ji karatun malamai makwaɗaita kenan, kama salin duniya kama salin lakirati, saboda a samu abin duniya. To shine yake cewa innal ghaniya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala. Wai mawadaci in ya faɗi ƙarya sace gaskiya ka faɗa.
Amma wa idhal faqiru asaba qalu lam tusib wa kadhabta ya hadha wa qulta dalala. Talaka ko gashi gaskiya ce, dalar famar baki, ƙarya kake. Sada ba shi da kuɗi. Yace inna darahima fil amakin kulliha taksu rijala mahabatan wa jalala. Kuɗi kan sa mutane rigar mutunci ko da ba su da mutunci. Wa huwa lisanu liman arada fasahatan. Kuɗi shine harshe ga wanda ke sai magana. In dai da kuɗi, manta da baka jin Turanci, baka jin Larabci, yau ga kuɗin, ga baturan, ga balarabin hannunka misali. Ahab, an yi wani mai kuɗi a ƙasar nan ya rasu, Allah ji ƙanshi. Aka ce mun samu labari in ka je Ingila a irin su Gatwick ko irin su Heathrow Airport, Turawa ke kula da jiragen. Gashi baka jin Turanci, sai dariya, sai fidda naira ce, kun ga wannan tana turancin da mutanen Ingila ke ji. Kuɗi malam, kai malam, Allah ka ba mu su masu yawa, amma ba masu fitina ba, masu albarka, ba kuɗin cizo ba, ba kuma kuɗa-kuɗa ba. Araftun? To shine ke cewa wa huwa lisanu liman arada fasahatan. Kuɗi harshe ne ga mai son ya zama mai fasaha. Wa huwa silahu liman arada qitala, makamin yaƙi kenan. Araftun? To da Allah ta'ala ke cewa ku tsaye da adalci, in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Allah shi yafi cancanta ku tsaye da shaida dan neman yardan shi, ba dan kuɗin mutum ku karkata ko dan talauci ku juya mai baya ba. Fala tattabi'ul hawa, kar ku bi son zuciya. An ta'adilu, a ce ku karkata, ko ka ce an ta'adilu ai Allah ta'adilu kenan, suka ce abin kaddarawa ne a ce ku kin adalci, ko an ta'adilu ai al'udul anil haqq kenan. Wa in talu, idan ku kuka lauya gaskiya daga ainihin layyu, ku murɗe ma gaskiya wuya, aw tu'ridu, ko ku ki faɗin gaskiyar shaida ku yi kace-kace da ita, to duk ku kare. Amma ku sani fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ya tabbata mai ba da labari kan duk abin da kuke aikatawa ne. Hanal waqtu, har lokaci yayi. Tayyib, bi hadha alqadri kifaya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa iyyakum.